Gwamnatin Abba fallen ɗaya, falle ɗaya, falle ɗaya, falle ɗaya ba za ta ƙara ba, kuma babu wannan isa ya ce ta ƙara, domin Allah ya yanke mata yawancin kwana a wannan lokaci. To abin za mu shaida al'umma shine ita siyasa ta gaskiya sunanta gaskiya, siyasa ta ƙarya sunanta ƙarya, siyasa ta yaudara sunanta yaudara. Babu shakka idan ka zo ka ce da 'yan siyasa yanzu ba 'yan siyasa ba ne, maroƙa ne, 'yan tumasanci, 'yan zaman banza waɗanda ba su da aikin yi, baka zalunce su ba. Abin da yasa na faɗa haka, gwamnatin APC gwamnati na ce. Ni abin da nake tunatarwa da 'yan APC sai tunanin irin adawar da muka wa PDP, da adawa muka karɓi gwamnatin nan. Kuma shi kansa shugaban ƙasa ina ɗaya daga cikin ɗan adawa na gaba-gaba a cikin jam'iyyar mu ta APC, muka karya PDP muka zo muka zama. To bai kamata ya zama cewa ya ji tsoro watan 'yan siyasa 'yan adawa ya ji tsoron su ba. Gaskiya wannan ba a yi adalci ba kuma babu adalci. Don haka ni ɗan adawa ne, kuma tun da na fara siyasa ni opposition ne tun daga lokacin PRP abin da ya kawo yanzu. Amma ina tabbatar maka duk ɗan siyasa in dai shugabanni ne, idan kowa talakawan ku abin kirki, ina ruwan ku da yan adawa? Talakawan za ku bar su da su, su za su karya yan adawa. Amma idan ka je mai gwamnati ina ta rigima da yan adawa, to bai aikata wa talakawa komai ba. Kuma idan mun sauko nan jihar Kano, za ka ga cewa duk abin ɗaya ne, duk za ta ce ta tadda mu je mu yaƙin ruwa ita da sakaina. Gwamnatin Kano ba abin da ta tsinana wa mutanen Kano sai zancen wofi a siyasa, sai rashin albarkar rayuwa, sai kuma tauye haƙƙin ɗan adam, sai kuma tauye haƙƙin 'yan jihar Kano waɗanda suka zaɓi wannan gwamnatin. Ta bar su babu ilimi 'ya'yansu, ta bar su babu magani a asibiti, ta bar su babu zamantakewa na mutum da mutum. Sarakunanmu an yaga gidan sarauta ya zama ba a ganin kimarsa. Uwa uba ruwan sha, na ji sun yi magana akan ruwan sha saboda na dame su, amma mutane su sani siyasa ce, propaganda ce, yaƙin neman zaɓe za a yi da wannan ruwan ake karya da shi. Zaɓe bai huce wata 8 ba, a zo a ce wai an kawo wani kamfani daga China, ko kamfanin ruwan China za a kawo gaba ɗaya ba zai iya gama wannan aikin ruwan a cikin wata 8 ba. Don haka wayo ne, kamfen ake yi, kuma yaƙin neman zaɓe ake da duk wani aiki. Wannan ayyukan na titin duk yaƙin neman zaɓe ne, yaudara ne don ku zaɓe su. Amma ina son ga muku mutanen Kano, za mu gaya muku gaskiya. Wallahi azimu idan kuka zaɓi gwamnatin APC a ƙarƙashin Abba, sai kun zo kun yi da kun sani.
Amma jagora, misali aikin da yake ba na zahiri ba ne, barja titi, kai ɗalibai ƙasar waje, asibitin ma sun ce da makarantu kullum sabunta su suke.
To idan ka duba sai ka ga cewa kwaltar wacce iri aka sa akan wacce iri ake sa akan titin. Kuma magana kai yara ƙasar waje ta zancen banza ne. Ilimi da kake ganin sa zancen banza ne, yaudara ne. Ka je ka ga ajujuwa inda suke, wasu ma ba su da kwanan rufi, a buɗe suke, banda yara da suke zaune a ƙasa. Kuma zo a ce za a yaudar mutanen Kano da wani abin nan, ai falle ɗaya ne, kuma za mu gini iyalinta. Ko da yake mai girma DSP Barau Jibrin ya kira ni, ya mun magana cewa da Allah in sassautawa Abba, ba don wani abu ba saboda su suna tare da Abba, ni kuma ana gani na tare da shi. Shi yasa ya yi min waya ya ce min da Allah wannan rigima a kashe ta. Na ce to idan ka ce a kashe wannan rigimar, kai ka mance cin mutuncin da imin, idan kuma ka mance ni bara in lissafa maka. Na biya hajji da kuɗi na. Abba ya ce mutuƙar ina gwamnati ni ba zan tashi a jihar Kano ba. Abba ya kai ni kurkuku sau biyu, ya kai ni ta ukun Allah ya ƙwace ni, aka yi magana har an kai ni kotu, kotun nafi ƙarfe 5 na yamma Allah ya ƙwace ni, wannan magana ta wuce. To idan ka ce mun wai raga Abba a siyasa, to ni kuma abin da imun me zaka iya ce mini?
To amma rashin raga mai na rashin ƙoƙari ne ko kuma na saɓani da yake tsakanin ku?
A'a, saɓanin da yake tsakanin ya ce da Allah ya janye adawa, ni kuma ka san adawa ce ta haife ni. Shi kansa Barau Jibrin ya san adawa ce ta haife ni, amma ina so in sanarwa da 'yan Kuntukun gwamnati waɗanda suke cewa Barau idan bai mun magana ba sun san wane ne. Ka san kowa a jihar Kano ya san halin kwamanda, ya san aƙidar kwamanda, ba wannan isa, babu wannan isa isa ni ko ya bari. Barau abokin siyasa ta ne, kuma na yarda da siyasarsa, na yarda da amincinsa, na yarda da ingancinsa, saboda ina taimakon al'umma, ina taimakon talakawa. Babu shakka duk alfarmar da Barau ya ce ina so a wajena, ba zan ce maka duka ba, zan iya tsallake wasu, domin ina ganin cewa duk ɗan siyasar da ike kanan nan, kowaye shi, duk tsufansa, sa'ana ne a siyasa, bai girme ni ba. Waɗanda suka girme ni iyaye na sai kamar irin su Baba Tanko ya kasai da sauransu, amma waɗanda suke sharafi yanzu a Kano ake cewa shi ne jagorori, babu wanda ya girme ni a siyasa. Don haka siyasa kwamanda, ni ba siyasa nake ta bambaɗanci ba. Don haka Barau, mun ji roƙonka, amma mu ma ka san Arewa Media tana da kwamiti, za ta je, zan gaya mata wannan abubuwa da kace. Sannan Arewa Media Group kwamitin ta ya duba ya gani ya kamata a tsaida wutar ko kwai bai kamata a tsaida wutar ba. Abin da kwamiti suka yanke, Barau, daga ƙarshe za ka ji labari. Amma waɗanda suke haɗa Barau da kwamanda, jahilan siyasa, 'yan daudin siyasa, ina tabbatar maka cewa ni ba irin wannan ɗan siyasa ba ne. Shi yasa ni ba ni da mai gida a siyasa.
To amma misali jagora, ka ce baka da yaro, baka da mai gida a siyasa, da abokan siyasa ka ne. Ka ce za ku yaƙi wannan gwamnatin ta jihar Kano. Misali in ba ya Abba ba za a yi, tunda ADC kana kallo ta shiga tsilla-tsilla, haka suke faɗa.
To dan ina son in sanarwa da mutane kamar jahilan siyasa da suke magana, kamar in ne magana Barau ne yake sa, duk wanda ya san halin kwamanda ya san magana ta tafi ƙarfin Barau. Ni kuma ba yaron Barau ba ne, abokin siyasar Barau ne. Don haka duk abin da zaka sani, sai dai Barau in nemi alfarma a wajena, idan na ga ya dace in yi, in yi. Amma ina gaya maka akwai ƙauna da soyayya da zama irin na mutuntaka, irin na siyasa tsakanina da Barau. Kuma kamar yadda kake cewa idan ba a yi Abba ba za a yi, mu mun yarda da cewa duk wani jam'iyyar hamayya ta fito da shi, za mu yi shi, za mu taimaka, za mu faɗa talaka kada su zaɓi gwamnatin Abba. Gwamnati ce da ta hana su ruwan sha, ta hana 'ya'yansu ilimi, ta hana mutanen ƙauye hanya, ta hana su asibiti, magani a asibiti, sannan ta hana su ruwan sha. Mutanen birni ma ba su samu ruwan sha ba, ballantana na ƙauye. Kuma duk wannan flashing ɗin da yake cewa ya kawo kamfani daga China, wallahi gidoga ce, kuma siyasa ce, kuma kamfen yake, propaganda ce, amma duk zance ne irin na siyasa, zancen wofi.
Ga biyan 'yan fansho ma.
Wannan yan fansho kuma, wannan kuma ai dama ba nasa ba ne, kuɗin gwamnati ne, kuma dama yan fansho dole a biya su, ko bai biya su ba wannan izo dole ya biya su. Dan haka ba wani gwanin da ba ne dan ya biya yan fansho. Duk fa kamfen yake yanzu wai dan a yadda da shi. To mutanen Kano da mu da su ba za mu yadda da kai Abu mu zaɓe ka akan gwamna ba. Ba yanda za a yi mu yi gini mu ɗora sama, gini iyalinta za mu sama, ƙasa APC, sama kuma jam'iyyan adawa. Duk wanda suka fito su za mu faɗa talakawa su fito su zaɓe su, domin mu muna yin siyasa mu nemo wa 'ya'yan talakawa aikin yi, mu nemo musu rayuwa mai kyau, sannan mu taimake su, mu biya musu kuɗin makaranta da sauransu. To wannan idan aka ce opposition sun kama, to ina tabbatar maka cewa 'ya'yan talakawa za su ji daɗi, domin zan shiga in nemo musu aiki. Amma gwamnatin Abba, fallen ɗaya, falle ɗaya, falle ɗaya, falle ɗaya ba za ta ƙara ba, kuma babu wannan isa ya ce ta ƙara, domin Allah ya yanke mata yawancin kwana a wannan lokaci.